Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gora. Kashi na 72. Ko menene ta zo miki da shi? Ai saboda ta san tafi ƙarfinsa ne a gurinki. Ta wuce matsayin da zaki iya kallon tsabar idonta, ki ce ba zaki ba. Haba Shalele. Dan halak ake wa ya mai da alkhairi ba sharri ba. Me yasa zaki ce ba zaki mata ba? Shigowar Mom da sallama yasa Iyami ɗan tsagaitawa ta amsa. Da kallon mamaki Mom ta bi Aya da ta yi ba, ganin suna kuka su duka yasa ta cewa, "Iyami, lafiya? Me aka yi musu ne suke kuka?" Saurin tasowa Aya ta yi da gudu ta faɗa jikin Mom tana sake fashewa da wani kukan. Iyami ta ce, "Ban da Shalele da rashin mutunci, wai har ta yi bace za ta zo ta nemi abu gurinta ta ce ba za ta yi mata ba. Fi sabilillahi ta kyauta kenan. Idan ta yi mata haka, wani irin abu ne ita da mijinta ba su yi mata ba? Wallahi kada ki ga irin ɗawainiyar da suka yi da mu lokacin da ta gamu da lalurar nan. Kullum da su muke yi ne a asibiti, kwana ne kawai ba sa yi. Ko wani ɗan uwan ba zai iya yi mana rabin abin da yarinyar nan da mijinta suka yi mana ba. Amma don cin mutunci da tozarci, ta zo ƙafa da ƙafa saboda ita ta nemi abu, yarinyar nan ta buɗe baki ta ce ba za ta yi ba. Haba dan Allah Shalele, kada ki zama kaza mana ciki goge baki." Juyawa Mam tai tana kallon ta yi ba kafin ta ce, "Iyami, to wai duka kan menene ake magana nan ne? Menene ya haɗa su?" Iyami ta ce, "To wa ya san masu ne ma? Ina tsakar gida ina aiki tunda kika fita gidan nan. Kawo sai jiyo faɗan su da iya da hayaniyar su na yi. Shine dai babu shiri na bar abin da nake yi na shigo. Ban san dalilin faɗan ba, na dai zo na tarar da ƙarshen zancen. Tunda Allah ya sa kin shigo, sai ki yi wa ‘yarki faɗa. Ni ba zan iya ɓaɓatu ba." Marmashi Mam tai tana ɗago kan Aya daga jikinta. Calmly ta ce, "Daughter, menene ya haɗa ku? Hmm? Aya cikin kuka ta ce, "Mom, laifi ne dan na ce ba zan auri mijinta ba?" Mom, laifi ne dan na ce ba zan auri mijinta ba? Mom ta girgiza kai ta ce, "I didn't get you. Yi min bayani." Aya tana kuka ta ce, "Wai dan ta zo ta ce na auri mijinta. Na ce ba zan yi ba, shikenan sai Iyami ta shigo ta kama min faɗa. Bata san kan zance ba." Da sauri Mom ta ce, "Ki auri mijinta kamar yaya? Akan wani dalili za a yi haka?" Tiryan tiryan Aya ta shiga sanar da Mom abin da ta yi bata ce mata. Iyami da ke shirin fita jin zancen da ya girmi kunnuwanta, da sauri ta dakata ta shiga tafa hannuwa tana salati. Ta ce, "Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ke ta yi ba yanzu da hankali zaki haka? A'a wallahi sam, ni ma ban goyi bayan a yi haka ba. Yo ai ni ban yi zaton haka maganar take ba, na zo na rufe Shalele da faɗa. A'a wallahi ba za a yi haka da mu ba. Wannan magana ma ba mai yiwuwa ba ne ba. Ni na ɗauka wani abu ne daban ya haɗa ku, ashe wannan ne dalilin? Ni wallahi da tun farko na ji ba zan goyi da bayan ki ba. Akan me za ku haɗa kishi ke da ita? Gara muku dai zumuncin ku, ku kashe ku binne. Wannan kam ba zan ƙi ba. Amma a ce ta auri mijinki, ai wannan abin ma ba zai tsari ba sam. Ina." Kuka ta yi ba ta ci gaba da yi, Aya kuma jin Iyami ta dawo ta goyi bayanta yasa ta shiga share hawaye. Ta yi ba da ta kalar tausayi ta ce, "Iyami, dan Allah, na san idan kuka sa baki ita ma za ta amince." Mom tana girgiza kai ta ce, "Sorry for the interfering cikin maganar nan ta yi ba. Kamar yadda Iyami ta faɗa, ni kaina ina bayan maganar ta. Kin san abin da ya faru da Daughter a baya, ba sai na tuna miki ba. Maganar gaskiya a yanzu bana bayan Daughter ta ƙara auren aure ma nan kusa, ba wai mijinki kawai ba. Da kowane irin namiji a duniyar nan nake nufi, har sai lokacin da rayuwarta ya inganta, lokacin da ta san wace ce ita, sannan me ya dace da rayuwarta. Kamar yadda addini ya bata cikakkiyar dama a matsayin wadda ta taɓa aure, a lokacin da ni ko Iyami ko ma wane ne daga cikin danginta, babu wanda tana kallo zai tauye ta ya zaɓar mata son ransa ta sake amincewa. So maganar nan ya mutu please, saboda yanzu haka shirin barin gari muke yi. Za ta koma hannuna da zama saboda karatunta." Kuka sosai ta yi ba take tana gyaɗa kanta, cikin wani ƙaryayyen murya ta ce, "Babu damuwa anti, Allah ya tsare ya bada sa'a." Sai ta juya tana ɗaukar bel da jakarta tana kallon Aya cike da sarewa. Ta ce, "Sis, ina yi miki fatan nasara cikin rayuwarki. Allah ya ƙaddara saduwar mu." Daga haka ce wa Iyami da Mama sallama, bata jira cewar kowa ba, ta yi sauri ta fita da ‘yar sassarfa. Iyami na ƙoƙarin tsayar da ita, Mama ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Iyami, kada ki bawa kanki wahala gurin rarrashinta, domin a yanzu ba lallai ne ta saurare ki ba. Ku bar ta har nan da zuwa lokacin da ta huce, da kanta za ta neme ku." Jikin Iyami a sanyaye ta gyaɗa kai tana cewa, "To ai shi kenan, amma dai wannan abu bai yi daɗi ba sam." Gudun a tado da wata maganar daban ya sa min faɗin, "Daughter, yi sauri ki shiga inda za ki shiga, ki masu sallama mu kama hanya. Kada lokaci ya ƙure mana a nan." Gyaɗa mata kai Aya ta sannan jiki a sanyaye ta hanyar fita. Mom ta sake ce mata, "Make sure kin wanke fuskarki kafin ki fita, okay?" Ta ce, "Okay Mom."
Da ta fita tsakar gida sai da ta fara wanke fuskarta sannan ta yi waje. Gidajen da ake mutunci sosai wanda Iyami duk ta aika wa tsarabar da ta zo da shi. Ta shiga ta yi masa sallama. Da yawa sun yi zaton zuwa ta yi a gaisa, sai kuma suka ji batun za ta koma Abuja gaba ɗaya. Sanin yadda take da Iyami kullum suna tare, yasa da yawa suke mamaki, wasu kam har suna tsokanar ta, wai anya za ta iya zama babu Iyami? Sai dai ta yi murmushi kawai ta ce, ai zan dinga zuwa mata holidays. Sannan ta shiga gidan Uwani bayan sun gaisa. Uwani ta ce, Aisha kin leƙo min mu yi fira ne? Aya ta girgiza kanta ce, a'a, sallama na zo ne miki, za mu koma da mam. Uwani ta ce, za ku koma birnin tarayya da ita babar taki? Aya ta ce, i, saboda makaranta da zan fara yi a can idan mun koma. Uwani ta yaɗa kai ta ce, to, masha Allahu, Aishatu Allah ya ba da sa'a, Ubangiji ya dubi maraicinki ya miki jagora. Aya ta amsa da amin. Uwani ta ce, ki mai da hankali dan Allah, kin ji, kada ki kunyata ta. Kin dai ga yadda danginki suka ɗauke ki. Iya wannan ma kawai ya ishe ki darasin rayuwa. Ki tsaya ki yi karatun ki, kin ji? Allah ya sa wa karatun albarka. Ya cika maki burukanki na alkhairi. Nasiha mai shiga jiki Uwani ce mata, sannan ta ce bari mu je ne sallama da babar taki nima. Aya ta ce to, jikinta take sanyi. Haka ko da suka fito a hanya Uwani ta ƙara yi mata ‘yar nasiha akan zamanta da mam, tana ta cewa ta riƙe ta uwa kamar yadda ta riƙe ta ‘ya. Suna shigowa mam ta amsa sallamar da suka yi mata, tana sakin fuska ganin su tare. Bayan sun gaisa Uwani ta shiga yi masa addu'ar sauka lafiya, mam na amsawa. Sannan drivers da security ɗin suka iso, sannan aka fitar da kayan su. Kafin su fita sai da mam ta sallami Iyami da Uwani, sannan ta ƙara da cewa, Iyami, insha Allah saƙona zai iso miki ba da jimawa ba. Na so a ce tare za mu yi tafiyar nan har ke, amma sai kika ƙi. Kika ce ke kin fi son zaman nan. Sai dai hakan da kika yi min, kika yarda da ni, kika bani Aya, ya ishe ni farin ciki. Na gode sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Da yardar Allah ni kuma zan kasance mai riƙe amanar da kika bani. Iyami ta gyaɗa kai tana faɗin Allah ya amince. Na gode, na gode, na gode ni ma. Allah ya ji ƙan magabata. A gaishe da dangi idan kun sauka. Wata rana kuma idan da rabo, ai zan zo na ga gurin da kuke. Mom ta amsa tana tashi take faɗin Dota, tashi mu je suna jiran mu. Tare da su Iyami suka fito har gurin mota suna ta ban kwana. Iyami dai dauriya kawai take yi, amma zancen a ce ba ta ji komai ba akan tafiyar Aya ma an yi ƙarya. Yanda ta ga al'amura suna neman zama daga jiya zuwa yau, su suka sa ta sake ƙarfafa batun tafiyarta. Sannan ta tabbatar a yanda Aya ta ƙwallafa rai akan batun karatunta. Idan ta ce a'a, za ta tauye ta ne kamar yadda dangin mahaifinta suka yi mata a baya. Ita kuma a yanzu duk wani abu da zai kawo mata ci gaba tana farin ciki tare da maraba, matuƙar zai sa shalelanta dariya. Jama'ar maƙota ma haka suka yi ta fitowa tunda aka ji tsayuwar motocin da suka zo ɗaukar su. Ana leƙowa tare da sake yi wa Aya da Mam sallama. Ibn Tot babu wanda ya san yaya alaƙar su yake da Mam har yanzu. Saboda Iyami ba mutum ce mai yawan surutu ba, bare ta bata barbaɗa a gari. Bayan Uwani ƙawarta da ba sa ɓoye wa juna komai, babu wanda ko da wasa ta sanar wanda zancen yake. Kawai dai sun ga kyakkyawar hajiyar wacce kallo ɗaya zai sa ka san ta taso cikin jin daɗi da wadata. Nan wasu suka yi ta tambayar kansu wai dama Iyami suna da ‘'yan uwa masu kuɗi amma suke rayuwa a nan su kaɗai. Haka aka yi ta gaishe da mam ana cewa to Aya, Aya Allah ya tsare ya sauke ku lafiya. Aya na gyaɗa kai tana amsa amin na gode. Har su mam suka shiga mota, direba da sauran mutanen su kowa ya shiga. Iyami da Uwani da duka sauran mutane da suke tsaye sai cewa suke yi sai wata rana iya, sai wata rana iya, sai wata rana Aya. Da ta ji suna faɗar hakan sai ta ji kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Haka ta ta hawaye suna ɗaga wa juna hannu ita da Iyami da bata taɓa zaton cewar kwana kusa za su sake rabuwa da juna ba bayan dawowarta. Sai Iyami na tsaye gurin suna kallon su har sai da motocinsu suka yi nisa. Iya. Mam Jalila na barin gidan Iya ta sa mayafi ta fita. Gidan ta sallah tana faranta da fuskarta sun yi baƙiƙirin saboda wannan batu da ta ji game da dukiyar da aka ce yanzu mallakin Aya ce. Tana yin sallama ta sallah ta amsa tana washe baki da faɗin Adama maraba, yanzu kuwa nake zancen ki nake cewa zan je gidan naku na ji inda aka kwana a maganar nan. Iya bata ce mata komai ba har ta zauna sannan ta iya numfasawa. Ta ce ina kwanan mu ta sallah. Jiki a sanye ganin yanayin Iya ta sallan ta amsa lafiya lau. Ya gidan da iyali? Iya ta yada kai gefe ta rasa abin da za ta ce mata, sai kawai ta buka uban tagumi da hannu bibbiyu tana faɗin ni Adama yau na ga abin da ya ishe ni bai ishe Allah ba. Gyara zama ta sallah tana cewa oh to in ce dai lafiya. Na ga kin shigo kuma kin yi shiru kina tunani. Zan ce ko jimami ma.
Girgiza kai Iya tai tana faɗin, rabu da ni ke dai ta Sallah. Na ji da wannan ɗimbin kayan haushi na Bukar. Yanzu a ce wai ina nan da raina da ‘'yan uwansa, amma yaron nan wai ya gama tara uwar dukiya sai kawai tattara ya rattaba sa hannu da sunan ya bayar da komai wa waccan yarinyar ‘yar wajen Maryama, kuma shi kenan daga na ji magana wannan ƙatuwar matar tasa wa take ma da suna ni? Ta Sallah ta ce ohon maku, ni ina na iya riƙe wannan suna na matar Bukar mai wahalar tsiya. Iya ta ce wallahi ni ma dai ba na iya faɗarsa, bari ni dai in kira ta da matar Bukar ɗin. Ya fi min sauƙi, ni ba zan iya da alalar wannan suna nata ba, kamar ma na aljanun zamanin farko. Ta Sallah ta ce to wai me ya faru ne? Kin ɗauko zance rimi-rimi kuma kin ƙi kaiwa ƙarshe. Kina batun zuwan ki gidan Iyami, ina batun zuwan ki gidan Iyami ya kwana? Iya cikin tarin takaici ta ce yo kuma dai ba shi nake sanar miki ba yanzu. Dan ta kwashe komai da ya faru daga daren jiya zuwa yanzu bayan tafiyar mam. Ta Sallah ta shiga tafa hannuwa tana faɗin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, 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 duniya babu gaskiya wallahi. Zukatan mutane duk sun bushe da ha'inci da zalunci. Yanzu shi Bukar ɗin ne haka da kansa kamar wani bugagge, ko kuwa dai kawai sun haɗa baki ne su cinye dukiyarsa? Iya ta ce to wa ya san masu ma? Ta Sallah ta ce a'a to gaskiya dai Adama, sai dai kin tashi tsaye kin bincika lamarin nan. Kawai daga gaya maki maganar nan ke yanzu har kin yarda kin bar su sun ci bilis kenan, sai ka ce wani ya haifar miki Bukar ɗin. Iya ta ce to ya zan yi tunda ban ga takardun dukiya ba. Matar kamar ta san za a yi haka ta ƙi zuwa da su. Wasu na hannun lauyoyinsa har sai yarinya ta kai munzalin shekarun balaga sannan za su bata. Ta Sallah ta ce ahab, to yanzu bata balaga ba ne aka ce masu? Yarinyar da ta san namiji ta kwana gado ɗaya da shi har ya mata ciki ta haihu. Allah na tubar ta balaga ta rage mata kuma bayan wannan. Ke dai kawai sun ganki a salibe kamar kazar da aka jefa a gishiri, sun raina miki hankali. Ai shikenan kuma zance ya ƙare. Iya ta ce to tunda babana Wada ya shiga zancen ni me zan ce kuma? Sannan Bukar da kutun gwila ya je ya gama barbaɗa masa cewa ya mana rabon gadon dukiyarsa tun kafin ya bar gari. Ta Sallah ta ce wannan 'yan kuɗi duka nawa suke, Allah na tuba, da za a ce an yi rabon gado? Ai yanzu da ya kamata a yi rabo tunda kin sanar min ya tara uwar dukiya. Wancan rabo Allah na tuba idan aka ce za a yi amfani da shi ai ku aka ƙwara, domin san ba a yi rabon gaskiya ba, rabon Allah da Annabi. Yanzu abin da za a yi kawai ki share ta batun Wada, ki je ki nemi fatawa gurin manyan malamai. Iya tana sauraron bayanin ta Sallah ta ce i kuma fa ke ma kin ce wani abu. Ai nake gama hakan nan za a yi, bari na koma gidan zan sa Labaran ya cigita mana tare da tambayar manyan malama akan wannan tatsuniyar. Mu ji idan har ana iya mallaka dukiya komai yawanta ga mutum ɗaya tak. Ta Sallah dai ta yi shiru sai jinjina kai da mamakin al'amarin take. Iya bata wani jima ba ta ɗauki mayafinta ta yi gaba tana mitar yau zaman me nake ma da bazan bazama na je na nemi mafita ba yanzu. A bakin layi ta tsaya ta kira Baba Labaran da sauran shi ya taso har kamar ma zai faɗi yana faɗin, Iya gani lafiya dai? Iya ta ƙasa ƙasa da murya ta ce Labaran kana ji na? Ya ce ina jin ki Iya. Iya ta ce so nake yi yanzu ka bi duk wasu malamai da ka san muna da su a garin nan ka tambayar min shin ana iya mallaka dukiya ga mutum ɗaya duk yawanta? Baba Labaran ya ce to Iya an gama. Ta ce maza maza duk abin da suka ce ka zo ka sanar min, ina jiran ka kafin matar Bukar ta bar garin nan mu san abin yi. Baba Labaran ya ce Iya ai da na ga baki ce komai ba ɗazu na aza ko kin haƙura da zancen dukiyar ne. Iya ta masa wani kallo ta ce in haƙura dai sai ka ce wani ne ya sha min wahalar naƙudar haihuwar Bukar ɗin. Baba Labaran ya ce bari na je Iya sai na dawo, duk yanda muka yi da su za ki ji. Iya ta ce to a dawo lafiya, Allah ya ba mu sa'a. Ya amsa tare da wucewa cikin sauri. Daga nan ta kan ƙananan malamai Baba Labaran ya fara yana tambayar halascin mallakar dukiya ga wani alhalin kana da magada da yawa. Wasu sukan tambaye shi yana da 'ya'ya da yawa ne, sai ya ce a'a, ya ce ɗaya kuma mace ce, sai 'yan uwan shi mamacin da mahaifiyarsa. A nan kam ya samu bayanai daban-daban game da yadda rabon gado yake a musulunci. Kamar yadda Allah ya hukunta, wasu har sukan ba shi misali da yadda sauran addinai kamar Yahudanci da addinin Nasara suke nasu. Daga nan sai da ta kai shi har zuwa wurin babban malamin da ake ji da shi a garin, inda shi kuma ya masa tambayoyi akan mutumin da ya ba da dukiyar, shin ya tsufa ne ko bai da lafiya? Ya ce a'a lafiyarsa lau, har ya sako batun nasu gadon da Bukar ya raba musu kafin ya bar gari da abin da ya biyo baya. Sai dai da yake mai wayo ne ya ɓoye asalinsu da abin ya faru a kansu.
Sheikh Ibrahim, babban ɗan limamin garin nasu da aka naɗa limanci tun bayan rasuwar mahaifinsa, yana kallon Baba Labaran da ya gyaɗa kai. Bayan ya gama sauraron sa tas, ya shiga masa bayani game da hukuncin raba gado kafin mutuwa.